Yace lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce, man taraka thalatha juma'in, duk mutumin da ya bar juma'a guda uku, tahawunan, dan wulakanci, ba uzuri, ba larura, ba rahin lafiya, ba tafiya ba, ba komai ba, ya ƙi zuwa juma'a ɗaya, biyu, uku, taba Allahu ala qalbihi, Allah zai rufe zuciyarsa. Ina fata an fahimci magana. Zai rufe zuciyar gaba ɗaya, ya zama ba ta imani, ba ta yadda da kaddara, ba ta yadda da Allah, ba ta gane gaskiya, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta kaza, haka kawai. To wallahi akwai wanda na gani jama'a, sanda ya wata 4 baya sallar juma'a, juma'a 8 baya zuwa, kuma wallahi babu uzuri kwamanda, haka kawai. Ko wanda za ka ga suna cewa aiki ne ya hana su zuwa, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, ta kawo uzurin da aqbahu min dhanbin, uzurin da ya fi laifin da suka aikata muni ma. Ka ji uzurin ma, ka ji kaman ka gaure mutum da mari wallahi, dan bai kai a ce ya zama uzurin da zai hana shi zuwa ina ba, zuwa juma'ar ba. To ga dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a duk mutumin da ya ƙi zuwa juma'a guda uku a jere, juma'a uku ya ƙi je haka siddan ba gaira ba sabab, to Allah zai ɓame zuciyarsa, babu shi babu fahimtar Allah da Annabi. Shi yasa amin amin, shi yasa wani kaga kana tamar nasiha ya ƙi yadda, kai ta jan kunnensa ya ƙi jawuwa, kai ta faɗa masa magana da za ta amfani shi ya ƙi ɗauka, ka rasa me dalili. Wallahi wani laifin yayi wa Allah, Allah ya rufe zuciyarsa ya gagara fahimtar abin da ake gaya ma. Shine kawai wani ya tunkari abin da zai hallaka shi, kana ta ƙoƙarin nuna mar wannan fa abin halaka ne, haka ne ko ba haka ba, wannan abin fa matsala ne, kulfa, wallahi sai mursi sai ya ce shi ba zai bari ba sai yayi. Wallahi kar kai mamaki wani abu yayi wa Allah na irin waɗannan laifuffukan, sai Allah ya ɓame zuciyar ya hana shi fahimta. Shi yasa wani sai ka bar shi kawai, ba yadda za ka yi da shi, Allah ya riga ya rufe zuciyar shi.